ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake a cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon halartuwa a wannan wuri mai albarka cikin wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da karatu kamar yadda aka saba, musamman wannan wata mai alfarma na watan azumin Ramadan. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan miladi a March ko kuma watan uku na shekara ta 2025 na shekara na miladiya. Wannan karatu kai tsaye, wannan tafsiri yana zuwa a wannan masallaci na ɗan Galadima uban ƙasar Gulumbe da ke nan ba dare a garin birnin Kebbi. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaqa, shi ba shi datar da mu, shi ba mu ikon faɗin abin da daidai. Yau insha Allah ita ce rana ta biyu da muke gudanar da wannan tafsiri na wannan shekara gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, kuma yau za mu ci gaba da karatu inda aka tsaya. Idan ba a manta ba, jiya malam ya karanta muna ayoyi guda biyu: ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Sannan ya karanta muna ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Wannan ayoyi su ya karanta mana kuma mun fassara. Illa dai kamar wanda aka saba na ƙara ma juna ilimi na fassara abin da ya sauƙaƙa na littafin Allah da muke yi, mun tsayu akan aya ta farko ko kuma aya guda kaɗai muka samu muka kammala a jiya, duk da mun taƙaita ƙwarai da gaske. Amma dai insha Allah yau za mu ci gaba da abin da ya rage wanda ba mu ƙarasa ba jiya ga ragowar ayar da aka karanta. Kamar wadda muka gani, mun yi ishara a jiya akan cewa wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, mai magana akan cewa Allah subhanahu wata'ala bayan zargi ya gabata ga Yahudawa a cikin ayoyin da sun gabata wanda aka karanta a baya, an zarge su saboda sun yi jifa da littafin Allah subhanahu wata'ala, kuma suka bi shaidanninsu, kuma suka yi nemi aikin sirri suka iya, suka ci gaba da al'amarin sirri, suka yadda littafin Allah subhanahu wata'ala. Kuma sai ya zamanta cewa da wannan Allah ya amfani damar na gargaɗin muminai da kar su kamantu da suwa, sannan kuma akwai zancen da suke faɗa, su yi ƙoƙari su nisantar da kansu daga wannan zance, kar su faɗa cikin irin zantukan da Yahuda suke yi. Mun faɗi cewa wannan kalma ta ra'ina kalma ce wadda take ɗaukar ma'anoni guda biyu, idan ba a manta ba ko muka ce akwai ma'ana ta farko wadda ita ke take koma zuwa ga wato almura'a, akwai ma'ana ta biyu wadda take koma zuwa ga arra'una. Ma'ana ta farko mura'a ma'ana ce mai kyau wadda ke kuma shine ita ce wadda sabon manzo sallam yayin da suke zuwa wajen manzo sallam suna ɗaukar karatu, manzo Allah na ba su darasi, suke gama manzo Allah sallam cewa ɗan ɗahirta musu, ya ɗan jinkirta musu, ya ɗan ba su kula da saurare domin su kiyaye abin da yake koya musu. Wannan kalma kalma ce mai kyawu, kuma ba a zargi sahabban manzo Allah sallam da faɗin ta ba. To amma Yahudawa saboda irin sheri da ƙiyayya zuwa ga musulunci irin nasu, suna da wata ma'ana da irin wannan kalma da musulunci ya yarda sahabbai su faɗa, suna da wata manawa da wata ma'ana da wannan kalma take ɗauka bisa ga yaren da suke magana da shi. Shine minar ra'una, muka ce shine abin da shafi a siffanta mutum da jahilci, ko a siffanta mutum da daƙiƙanci, ko a siffanta mutum da wauta, ko kuma ma'ana solanci ko makamancin irin wannan.
To suna amfani da wannan kalma, sai suka yi amfani da dama ta shigowa a cikin zantukan da muminai ke su ma suka rinka faɗin wannan kalmar. Amma manufarsu suna yi ne cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da cewa asalin wannan kalma ya halatta a faɗe ta, to amma sai Allah ya toshe wannan kafa ga muminai domin karfaɗinta ya kai ga wani abu wanda zai kai ga cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya hana muminai su faɗi wannan kalma. Da wannan ne muka yi magana akan cewa a nan ne malamai suka samu ƙa'ida wadda ake amfani da ita a cikin tsarin musulunci, kuma akan gina hukunce-hukunce da ita wannan ƙa'ida. Shine ƙa'ida ta saddun zari'a, toshe kafa na aiki ko da halal ne domin kai kai ga haramun, ko da zance ne ko aiki akan yi wannan. Kuma babu shakka wannan yana daga cikin abin da ko a cikin mazhabar ta Malikiya da wayansu mazhabobi an gina hukunce-hukunce da dama akan wannan. Kuma mun yi ishara akan wayansu abubuwa waɗanda suka shafi a matsayin misalai ga wannan saddu zari'a. Baka mun faɗi cewa wannan saddu zari'a ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idodin musulunci kuma waɗanda ake gina hukunci akan su. Kuma mun yi ishara akan cewa a wajen lura da al'amarin shi ita saddu zari'a, to ba a kula da niyyar mai aiki. Karka ce in ka aikata aiki, ko da aikin nan in ka aikata shi halal ne, amma in ka aikata shi zai kai ga abin da ɓanna. To kun ga shari'a ta ce a ruhe ko? To karka ce a'a, ni bari in aikata ai saboda niyya ta mai kyau ce, ban da wata manufa illa niyya mai kyau. To addini bai yarda da wannan ba. Shi yasa muka kawo magana da malamai suka yi, musamman Imam Al-Qarafi da Abu Zahra, akan cewa wajen abin da ya shafi ita wannan ƙa'ida ta saddu zari'a, ko da aikin nan halal ne in dai ya zama wannan, malamai suka ce wannan laifi ne. Wanda ke kuma mun ba da misalai a irin yanda kwatankwacin wannan ayar shine game da zagin Allah subhanahu wata'ala, zagin abin bauta na mushrikai, kamar da Allah yake cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillah. Mun faɗi cewa a nan yana da hukunci ɗaya da wannan ayar, ta yadda zagin abubuwan bauta wayanda ba Allah ba ba laifi ba ne ga shari'a bisa ga asali, saboda idan mutum ya wannan ya nuna yana da kishi ga addinin Allah. Abu na biyu kuma, kana nuna cewa wato kana zargin aikin da mutane ke aikata masu bauta ma wanda ba Allah ba, domin kamar kana nuna babu abin da ya cancanta a bauta ma in ba Allah ba shi kadai. Amma yayin da ya kasance in ka faɗi wannan, su kuma abin da za su biyo da shi baya, kun ga a nan wanda zai faɗi wannan yana da niyya mai kyau, amma abin da zai biyo baya, duk da niyyar ka mai kyau ce ta kare addinin Allah da nuna kishin ga addinin Allah, to amma abin da zai biyo baya na zagi da za a yi zuwa ga Ubangiji, zuwa ga haƙƙin Allah subhanahu wataala, to shi kuma yana da girma ƙwarai, sai Allah ya rufe wannan ƙofa. Sannan mun ba da misalai na abin da shafi wajen kwanciya tsakanin mace da namiji, yara ƙanana kar a haɗa su saboda maslaha ta saddu zari'a. Mun faɗi mai harami wanda ya sanya harami domin ya yi umara ko aikin hajji kar ya sanya turare, shari'a ta hana shi, tare da cewa sa turare ya halatta in kai wanka ka sa sutura babin tsafta ko, to amma aka ce a rufe wannan ƙofa. Idan mutum mace muharramarsa ce ko kuma ba muharramarsa ba ce, ajnabiyya ce gare shi, aka ce kar ka keɓanta da mace, kar ka zan ka keɓanta da ita, ya zama cewa da kai sai ita. Saboda me? Saboda abin da zai biyo baya aka hana wannan babin saddin zari'a. Haka abin da ya shafi biɗa a cikin biɗa ko ciniki a cikin ciniki, duka waɗannan mun ba da misalai, da kuma sai da makamai ko sai da inabi ko makamancin wannan, ko da dawa ce kasancewa ka yi doma ka tare da dawa kuma kana son ka sai da ita. Idan za ka sai da ita, ka san wanda za ka sai suwa ma zai je ne zuwa ga aikata burkutu. In ka sani, kana da sani na haƙiƙa, kana da yaƙini. Mun ba da misalai wa'inda insha Allah ta'ala ka wannan shi ake ce masaddu zari'a. Duk abin da zai kai ga barna a aikata shi ko a faɗe shi, to babu shakka ana buƙatar a sauya shi, a zo da wani abu wanda ba shi ba. Haka ma zance in ya zamanta cewa yana haifar da ma'ana kalma mai harshen damo, to i ƙoƙari ka nisanci kalma wadda ke da harshen damo, ka kai amfani da harshen da ke sa ma'ana ya sanya mutane babi na tuhuma ko kuma babi na zargi, ka shiga cikin zargi ko wani ya shiga cikin zargi ko makamancin wannan, sai aka wuce ma wannan. Wannan duka mun yi bayanai insha Allah ta'ala kamar da bayanai suka gabata. Kuma akwai buƙatar karanta ma yau duka mu ci gaba. To mai ta bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah subhanahu wataala ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Wato kafirai daga waɗanda suke Ahlul kitabi, kafirai daga cikin Ahlul kitabi da waɗanda an mushrikai. In aka ce Ahlul kitabi, su ne Yahuda da Nasara, su ne Ahlul kitabi. To ma yawaddu alladhina kafaru min ahlul kitab, kafirai daga cikin ahlul kitab. Ashe kenan kun ga Ahlul kitabi ba kowa kafirai ba, akwai wanda kafirai, akwai wanda ba kafirai ba. Waɗanda ba kafirai ba su ne wanda suka yi ne suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kenan shine Allah subhanahu wataala ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitab, kafirai daga cikin Ahlul kitabi, wato Yahuda da Nasara da mushrikai, to ba su so, ba su ƙauna, ba su fatar su ga Allah subhanahu wataala ya saukar muku da wani alkhairi, mana ba su fatar su ga wani alkhairi ya sauka daga wajen Ubangiji. Wannan yana daga cikin tsari da kuma aqida da rayuwa ta Yahudawa da Nasara, Ahlul kitabi umuman, har ma da mushrikai. Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah subhanahu wataala kuma yana keɓantar da rahamarsa ga wanda yake so daga cikin bayansa. Wallahu dhul fadl azim, kuma Allah ma abuci falala ne, falala wadda an mai girma. Anan Allah subhanahu wataala yana son ya nuna muna a matsayin Yahudawa da Nasara da ahlul kitab kuma mushrikai. Kun ga sai aka zo da wannan aya kai tsaye bayan an ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walal kafirina azabun alim. Bayan an gama wannan ayar, kai tsaye sai aka zo da wannan aya a bayanta. Abinda yasa aka zo da wannan aya a bayanta, akwai abubuwa guda biyu. Na farko, Allah subhanahu wataala yana son ya nuna muna, na farko shine tsananin ƙiyayyar da ke tsakanin musulmai da kafirai. Da aka ce kafirai a nan ya shafi ƙabilu guda biyu. Ƙabilu guda biyu a nan shine ƙabila ta ahlul kitab, wanda ke ya shafi Yahuda da Nasara, su ne ƙabila ta farko. Sannan na biyu su ne mushrikai, waɗanda suke bauta ma gumaka. Su ba ahlul kitab ba ne, su suna bauta ma gumaka ne. To amma su Ahlul kitabi an ce musu Ahlul kitabi saboda suna da littattafai waɗanda aka saukar musu kuma waɗanda suke bauta ma. Illa dai wanda ya kasance bayan aiko manzon Allah sallallahu ya imani da abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi alqur'ani, to shine ya shiga cikin imani, ya shiga cikin musulunci, ma'ana ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya tsira. To amma wanda ya kasance ya yi riko da abin da ke bisa gare shi na Attaura da Injila ba tare da ya yi riko da Alqur'ani ba, to yana nan a matsayinsa na kafiri. Kuma duk suna cikin ahlul kitab. Shi yasa aka ce musu ahlul kitab, saboda me? Suna bisa ga wani littafi da aka saukar musu. Don haka a nan Allah subhanahu wataala ya zo da wannan aya bayan ayar ta gabata domin abubuwa guda biyu. Na farko, domin a nuna tsananin ƙiyayyar da ke tsakanin musulmai da kuma kafirai. Kafirai a nan ya shafi Ahlul kitabi su biyu, Yahuda da Nasara, sannan da mushrikai. Suna da tsananin ƙiyayya zuwa ga musulmai da musulunci. Na farko kenan. Na biyu, domin Allah subhanahu wataala shi ja hankalin mu'minai, shi gargaɗe su akan cewa har wa yau dai kar su yadda su yi wani abu na kamanceceniya da Yahudawa ko kuma da kafirai. Duk abin da ya shafi aiki ne ko zance wanda akwai kama a cikinsa da Yahudawa ko da Nasara ko da kafirai waɗanda zama cewa mushrikai ne masu bauta ma gumaka, to kar mu'minai su yadda su aikata ai wannan aiki ko su faɗa cikin irin wannan zantuka. Haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya zo da wannan aya kai tsaye bayan ayar ta gabata. Sai Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru, wayanda suka kafirta, mana ba su so, ba su ƙauna su ga cewa ne daga cikin Ahlul kitabi da kuma mushrikai su ga an saukar da wani abu na rahama ko kuma na alkhairi gare ku daga wajen Ubangijinku. A nan aka yi amfani da kalma ta kafirci, aka ce ma yawaddu allazina kafaru. A kafirci a nan yana ɗaukar abubuwa guda biyu, saboda kamar muka yi ishara a baya, galibi mukan ga in muka zo ga kalmomi mukan faɗi yaruka guda biyu. Akwai yare na lugar Larabci, akwai kuma yare na shari'a. Abinda muke nufi da yare na lugar Larabci shine yaren da Laraba suke zance da shi. Akwai kuma yare wanda shari'a take magana da shi. Idan aka ce yare wanda Laraba suke magana da shi, tun kamin zuwan musulunci, tun kamin musulunci ya zo, wannan Larabci yare ne, kuma akwai kalmomi waɗanda Laraba suna amfani da waɗannan kalmomi ɗin.
Tun kafin zuwan musulunci. Amma lokacin da musulunci ya zo, akwai kalmomin da musulunci ya canza musu ma'ana, tare da Larabawa suna amfani da suwa saboda yare ne. To amma shi musulunci shi kuma akwai yadda yake kallon ma'anar waɗannan kalmomi ɗin. To wannan shi ake ce ma yare na shari'a, shi ake ce ma istilahi na malamai ko istilahi na shari'a. To a nan kalma ta kafirci ta ɓangaren yare tana ɗaukar ma'anar mai wato at-tasattur wa taqtiya, wato rufe abu ko kuma bizne abu. Idan aka ce ka turbuɗe abu ko ka bizne shi ko kuma ka rufe shi, to wannan ana ce masa al-kufur. An gane ko? Ana ce masa kufur. Da muna magana akan bisa ga harshen yare na Larabci kenan. Da haka in aka ce kafirci a nan bisa ga yare na Larabci yana ɗaukar mai yana ɗaukar rufe abu, taqtiya, rufe abu ko bizne shi ko turbuɗar da shi. Shi yasa za mu ga manomi, ai manomi a Larabci ana ce masa kafiri ko? Kafir, wanda an manomi ana ce masa kafir. Don haka kila kana da aboki ya ce maka zaka je gona, ka ce ya kafir, ba yana kila ka tambaye shi ba yana nufin cewa yana cewa kai kafiri ba ne. A yana yiwuwa yana magana ne akan ɓangaren ma'ana ta Larabci a matsayin cewa idan ka je gona ruwa sun sauka, za ka yi shuka, za ka yi amfani da sungumi ko hauya ko makamancin wannan, ka yi mai kasara ƙasa, ka tona rami, ka sa mai ka sa shuka ko tsaba wadda ta hatsi ko ta dawa ko maiwa ko makamancin wannan. Duk lokacin da ka gina ƙasa, ka gina rami, ka sanya tsaba ko wake ko gyaɗa ce za ka shuka ko dawa ko masara, ka turbuɗe, wannan shi ake ce ma me? Shi ake ce ma alkufur, shi ake ce ma kufur ko? Shi yasa ake ce ma kafiri kafir, abin nan manomi kafir, saboda yana turbuɗar da shuka ko kuma tsaba wadda abin da ke so ya shuka, sawa'un gero ne, dawa ne, maiwa ne ko menene ne. Kamar yadda muka san dare, dare ma akan ce masa kafir ko, saboda tashin Larabci, saboda dare yana zuwa da me? Yana zuwa da duhu wanda yake mamaye sarari, sai zama cewa in ba wuta akwai ko haske ba, ba ka ganin komai, ko ba haka ba? Kashinta ko hannunka ba ka gani. Saboda me? Saboda da akwai haske, to amma yanzu dare ya shigo. Sanda ana da rana, da rana akwai haske, amma yanzu dare ya zo, ya zo da duhu. To saboda dare yana zuwa da duhu wanda yake rufe abubuwa, shi yasa ake ce ma me? Shi yasa ake ce ma dare kafir. Kamar yadda kafara ma da ake yi, kafara akan ce ma kafara kafara saboda idan kai kafara kamar tana rufe zunubanka. Kafara idan mutum ya yi ta tana rufe zunubansa ne, shi yasa aka yi amfani da kalma ta kafara. Kila mun fahimci wannan. Wannan ana magana ta hanyar yare na Laraba da suke magana da shi. To wannan yare na Laraba, dama Laraba suna da yare na Larabci, suna magana tun kamin zuwan musulunci. To amma da musulunci ya zo, sai zama ta cewa yana ba abubuwa ma'anoni waɗanda yana da bambanci da yare na Larabawa. Wani lokaci kuma ana ganin ci ana samun ya dace da yadda yaren Laraba ke magana akan abin, ana samu wani lokaci, wani lokaci kuma ana samun bambanci. Amma a nan idan aka ce kafirci ta huskar Larabci shi ake nufi, amma ta hanyar shari'a ba shi ake nufi ba. Don haka idan mutum ya ce maka kafir, ya kafir ta ɓangaren shari'a, to kakka yarda da wannan, kuma ya kuskure, kuma ya abin da bai kamata ba. Illa dai in ya ɗauki wannan ma'ana ta ɓangaren kila luga bisa ga aikin da zaka aikatawa na rufe wani abu ya ce ma haka, to wannan wani abu ne daban. Ala ita hal, ta ɓangaren shari'a abin da ake nufi da kafirci, alkufur, shine me? Shine inkaru wujudillah, inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala, babu shakka ya fita cikin musulunci. Inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar inkarin rububiyya ta Ubangiji ko uluhiyya ta Ubangiji, ko kuma su inkarin sunayen Allah subhanahu wata'ala, domin Allah yana da sunaye wanda suka ya cancanta da suwa, ko kuma ko inkarin shari'a ta Allah subhanahu wata'ala, to babu shakka wannan ko makamancin wannan, wannan shi ake ce me? Shi ake ce kafirci. Ko kuma wato adamul inqiyad li shar'illah, kin jayuwa ko kuma rashin miƙa wuya da jayuwa ga shari'a Allah subhanahu wata'ala, saboda inkari ko girman kai ko inkari ko kuma saboda bijirewa ko saboda munafunci, wanda mutum zai bayyana musulunci a bayyane amma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Ta kowane irin waɗanda abubuwa, istikbaran ko kuma juhudan, bisa ga inkari ko bisa ga bijirewa ko bisa ga munafinci, nifaq. In mutum yayi inkari, wato ya ƙi jayuwa zuwa ga dokokin Ubangiji ko shari'ar Ubangiji, to wannan ya fita daga cikin musulunci. Kila mun fahimci wannan. Don haka a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce me? Ya ce ma yawaddu alladhina kafaru, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kun ga duk wannan atafi ne ga kafirci. Min ahli alkitabi, Da kuma walal mushrikina duk atafi ne akan kafiri, domin a tabbatar cewa kenan a kafirai Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara, su ma menene matsayinsu bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga cikin su to kafiri ne, yana da matsayin kafiri. Wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu shine kawai ake siffanta da siffa ta imani, shine mai imani. Amma wanda duk bai bi manzon Allah sallallahu ba, ko da Ahlul kitabi ne, Yahudu ne ko Nasara, bayan aiko manzon Allah sallallahu to yana ya fita cikin musulunci, matuƙar bai bi manzon Allah sallallahu ba. Don haka kenan dukkanin waɗanda Ahlul kitabi da mushrikai bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kafirai ne, sai wanda kawai ya shiga cikin musulunci ya miƙa wuya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya jayi zuwa ga addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kun ga shi yasa Allah subhanahu wataala abin da ke tabbatar ma kafirai ne, sabanin waɗanda ke inkarin cewa ai Ahlul kitabi ba kafirai ba ne. Wannan kuskure ne, saboda me? Allah subhanahu wataala da kai ne yake cewa me? Yake cewa wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, ko wa qalat an nasara al masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Ashe wannan yana cewa kafirai ne, kafirai ne kenan, babu wani tawili za a yi musu. Kila mun fahimci wannan. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa me? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. An gane ko? Kun ga ashe wannan ya nuna cewa kenan su har wa yau waɗanda Ahlul kitabi daga cikin Yahudu da Nasara bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar dai mutum bai jayu ya miƙa wuya zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to yana da matsayin kafiri. Don haka duk wani tawili da za a yi na zamani, duk wata qadaya mu'asara da za a zo da ita, a yi ƙoƙarin nuna cewa ai kafirai, wayannan Yahudu da ake tare da su da Nasara ba kafirai ba ne, a kafirai ne, baya shiga, kafirai ne. Illa dai akwai yadda musulunci ya tsara yadda za mu mu'amalance su, wannan wani abu ne daban. Amma kafirci ana tabbata musu da kafircin su, kuma suna nan matsayin kafiran su. Kuma mu'amalar da za a yi da su bai nuna cewa ka yi tanazuli ko kuma ka sauka bisa ga me, bisa ga abin da asalin addinin ka. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka a nan sai Allah subhanahu wataala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab. Ashe kenan Yahuda da Nasara dukkanin su kafirai ne. Sai Allah ya ce walal mushrikina min ahlil kitabi, ko daga cikin Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara. Mun yi bayani akan cewa kafirai ne bayan aiko manzo sallam, sai dai wanda shiga musulunci daga cikin su. Sai Allah ya ce walal mushrikina, sannan da mushrikai su ma sun yi burin ko kuma suna ƙaunar a ce kar a saukar, ba su ƙaunar a saukar da wani alkhairi gare ku daga wajen Ubangijinku. Anan mushrikai su ne abadatul asnam, su ne masu bauta ma wato gumaka, su ne ake ce mushrikai a nan. Sai Allah ya ce an yunazzala alaikum min rabbikum min khairin min rabbikum, an yunazzala alaikum, na a saukar muku. Wasu sun karanta an yunazzala, wasu kuma sun karanta an yunzil. Duk akwai kira'a guda biyu, illa dai qira'a wadda ta kasance mashhuriya ita ce wadda ake cewa an yunazzala alaikum, sabanin wadda ke cewa an yunzila alaikum. Amma akwai wadda karanta kamar irin su Yaqub da Ibn Kathir da sauransu sun karanta cewa an yunzila alaikum, wanda ke akwai bambanci tsakanin mai kirayoyin guda biyu, kowace tana da ma'ana. Wannan yana daga cikin wajhul qira'at, wanda ke kowane yana da nashi taujihi na qira'at da ya karanta da ita. A nan wa'anda suka karanta an yunzila alaikum suna da taujihi na mai at-tanzil, wa'anda suka karanta da an yunzila alaikum suna da taujihi na mai na al-inzal, wanda ke akwai bambanci ga wa'annan kalmomin guda biyu. Akwai bambanci tsakanin inzal, saukarwa na al-inzal, da kuma at-tanzil, akwai bambanci. Ya ka ce al-inzal abin da aka saukar suwa jumla wahida shine al-inzal. In an ka ce at-tanzil shine abin da aka yi ne aka saukar suwa amma ba lokaci, ba jumla guda ba. Wato wannan yana kasancewa lokaci bayan lokaci ana saukarwa, lokaci bayan lokaci ana saukarwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya ce suna kyamar abin da ake saukarwa a gare ku, ko kuma suna kyamar a saukar da wani alkhairi gare ku daga wajen Ubangiji. Wannan yana da cikin ɗabi'u na Yahudu da Nasara. Don haka a nan sai Allah subhanahu wataala yake cewa babu shakka suna kyama na a saukar da wani abu na alkhairi. Sai aka ce min khairin, na wani abu alkhairi. Anan min khairin a nan ya shafi mai kowane irin nau'i na alkhairi, kowace irin ni'ima, kowace irin falala wadda Allah subhanahu wataala ya saukar akan bayansa, to ya shiga cikin abin da ake cewa min khairin. An gane ko? Don haka min khairin a nan ai bai ma'ana ayyu khairin, kowane irin alkhairi Allah subhanahu wataala ya saukar ga bayansa, ga muminai, to suna kyamar wannan. Su Yahuda da Nasara da mushrikai sun yi tarayya a cikin wannan aikin. A wannan yana nuna cewa kenan falalolin Allah subhanahu wataala suna da yawa inda Allah ya ga bayansa.
Sannan Allah ya yi ni'imomi da yawa ga bayansa, kuma duk sun shiga cikin alkhairi. To amma alkhairi wanda an mafi girma daga cikin alkhairori ko daga cikin falala ko ni'imomi wadda Allah subhanahu wata'ala ya ga bayi mu'minai shine ne alwahyu, wahayi da kuma me, da kuma shari'a wadda ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi girman ni'ima, mafi girman falala wadda Allah ya ga mu'minai. Akwai ni'imomi da yawa wanda Allah ya ga mu'minai, sannan akwai falaloli da yawa, amma ni'ima wadda mafi girma shine ita ce ne, ita ce wato saukar da wahayi da kuma shari'a wadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka ita an mafi girma. Don haka da wannan, bayan da kafirai Yahuda da Nasara da mushrikai suka ga Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ni'ima, ni'imomi daban-daban sun gani, amma ni'imar tafi girma a wajensu, tafi damuwarsu, ita ce saukar da wahayi da shari'a Allah subhanahu wata'ala wanda ya saukar ga manzo sallam. Sai suka nuna me? Sai suka yi nuna kyama ga wannan ni'ima da Allah ya saukar ga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A mushrikai sun nuna kyama, abin da ya haifar musu kyama ga ni'imar da Allah ya yi ta saukar da wahayi da shari'a zuwa ga manzon Allah sallam ba wani abu ne ba illa saboda jahilcin su. Saboda ne? Saboda jahilcin su. Abinda saboda jahilci, sannan kuma da biyar abin da uwayensu suke bisa gare shi na al'ada. Wannan shi ya haifar da mushrikai suka hau teburin naƙi ga miƙa wuya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suka fada cikin kafirci. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ne, bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Suka cewa su babu shakka lalle mu muna nan bisa ga turbar da muka isko babanninmu na farko, muna nan bisa gare ta, ba mu tashi bisa gare shi. Wannan shi ya haifar ma mushrikai. Mushrikai a nan su ne waɗanda ya zamanta cewa suna bauta ma gumaka. Abin da ya ci su kenan saboda jahilci, illar da suka samu kenan. Jahilci ya yi musu yawa, ya yi musu katutu, sai suka yi riko da wannan cewa su duk abin da suka ga uwaye na bisa gare shi, da gaddin nazar ni a kyawu ne, ni a rashin kyawu ne, su suna nan bisa gare shi. Wannan shine bambancin musulunci da mai da kafirci. Su mushrikai wayanda ke bauta ma gumaka suka riko da wannan saboda jahilcin su. Kun ga ashe wannan yana nuna cewa ilimi babban abu ne, ilimi babban ni'ima ce da Allah subhanahu wataala yake yi ga bayansa. Amma su saboda Allah ya jarce su da jahilci sai suka riko da wannan. To sannan su kuma Yahudawa, ko in ce ahlul kitab umuman, amma daga cikin su Yahudawa sun fi wannan matsalar. To amma dai duka ahlul kitabi suna da wannan, an gane ko? Dukkanin Ahlul kitabi suna da wannan, Yahudawa da Nasara duk suna da wannan. Abin da ya haifar musu su ko inkarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba wani abu ne ba illa ne, illa hasada, illa ne, illa hasada. Kamar da Allah yake cewa ne, ma yawaddu alladhina kafaru, haka ne ko? Wadda kathirun min ahli kitabi an yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran. In kun gane, hasadan min anfusihim, min inda anfusihim, hasadan min inda anfusihim. Wato Ahlul kitabi sun yi burin su mayar da kuwa, sun yi kuwa, sun yunkuri na su mayar da ku kafirai bayan me? Bayan kun yi imani, kun ba dan komai ba saboda wata hasada da ta yi katutu a cikin zukatansu. Zaka su Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara, babu abin da ya haifar musu rashin miƙa wuya ga addinin Allah subhanahu wata'ala, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa kawai saboda me? Saboda hasada da ke ciki a cikin zukatansu. Don haka wannan shi yasa suka ƙi miƙa wuya, kuma ya zamanta cewa duk wani alkhairi wanda Allah ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da al'ummarsa suna kyama, ba su son haka. To su kuma mushrikai abin da ya haifar musu da wannan shine jahilci. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina an yunzala alaikum min khairin min rabbikum. Sai Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Alhali shi kuma Allah subhanahu wataala yana keɓantar da rahamarsa ga wanda ya so daga cikin bayansa. Allah subhanahu wataala yana keɓantar da rahamarsa ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so a cikin bayansa. Idan Allah subhanahu wataala zai saukar da rahamarsa da alkhairinsa ga al'umma, bai shawara da kowa. Kuma Allah ya zaɓi al'ummarsa, daga cikin al'ummarsa ya zaɓi, ko kuma daga cikin al'umma ta manzo Allah sallam, Allah ya zaɓi kowane irin mutum da falala da alkhairin da Allah ya ga ya dace da shi cikin hikimarsa da kuma maslaha da Allah yake gani akan me, akan haka. Jama'a, yau ko rayuwar mu muka duba, in aka ce yau kowa mai kuɗi ne, ya za mu yi ji daɗin rayuwar duniya? Ba mu jin daɗin rayuwar, ko muna jin daɗi? Ba mu jin daɗi. Saboda in za ka yi noma, ba ka yi duka ka yi noma, ba ka da wanda zai maka. In za ka yi wankin sutura, ba ka da wanda zai maka. In ba ka lahiya, a yi ma allura ko a yi ma operation, ba wanda zai maka. Kila mun fahimci wannan.
Aka ce kowa ɗaya matsi ɗaya yake, ba abin duniya ba ta zama lafiya. To don haka duk abin da kaga Allah ya tsara na rayuwar bayi, wannan ya kasance mai kuɗi, wannan ya kasance talaka, wannan ya kasance dogo, wannan ya kasance gajere, wannan ya kasance fari, wannan ya kasance baki, Allah na da hikima akan yin wannan. Shi yasa Allah ya tsara rayuwar bayi da halayensu da kuma mai sifofinsu, kowane da sifar da Allah ya masa, kuma kowane Allah ya masa wannan ba don bai son sa ba, ba don bai son sa ba, illa saboda wata hikima da Allah yake ganin ta fi dacewa da shi, kuma shi ya fi zama daidai rayuwar jama'a ta zauna lafiya. Domin in ba haka bai aka ce kowa matsayi guda yake, a ce kowa dogo ne, kuma kowa fari ne, kuma kowa kaza, kowa mai kuɗi ne, kowa ya mallaki jirgin sama, kowa ya babu da za a zauna lafiya. To amma saboda Allah subhanahu wataala yana zaɓar bayansa kowane da irin falalar da tafi dacewa da shi, shi ne Allah subhanahu wataala ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar da rahamarsa ga wanda yake so daga cikin bayansa, kuma a lokacin da ya so. A so da yawa za ka ga cewa kana neman wani abu, ka ta daɗa ka ta nema, amma Allah subhanahu wataala saboda hikimarsa da iliminsa ya san cewa baka wannan abin wannan lokacin bai dace da kai ba, sai Allah ya jinkirta maka sai wani lokaci, kuma sai ga lokacin nan da aka baka shi ya fi dacewa da kai, kai kanka tsaya kai nazari sai ga ya fi dacewa da kai. Shi yasa kowane lokaci dan adam musulmi kai ya yanke ƙauna daga rahama Allah, sannan kowane lokaci musulmi ya miƙa wuya ga abin da Allah ya tsara masa na rayuwa. A cikin abin da zai taimaka mu a cikin nasara akan wannan shine bin umarnin Allah. Ka bi dokokin Allah ka kiyaye su, in ka kiyaye sai ka zauna lafiya. Amma duk lokacin da mutum ya bi dokokin da ba na Allah ba, to babu abin da a cikin rayuwarsa illa wahala. Haka shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya mai da martani game ga Yahudawa da mushrikai, waɗanda ya zamanto cewa suna kyama, suna damuwa da abin da Allah yake saukarwa zuwa ga bayansa na ni'ima da falala. Ka ce abin da suke so shine Allah kai ya saukar da kowace irin alkhairi ko ni'ima ko falala ga kowa, har sai Allah sai ya yi shawara da su. Allah ko bai shawara da kowa. Baya yiwuwa su ce sai wanda suke so Allah zai saukar da falala a kansa. A'a. Don haka wannan sai Allah ya mai musu martani akan cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar da rahamarsa ga wanda yake so. Anan malamai sun ƙari juna ilimi ga me ake nufi da rahama a nan, inda yake malamai suna maganganu guda nawa? Guda uku a ƙarƙashin wannan. Wayansu malamai suna cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi a nan, abin da ake nufi da rahama a nan shine umumin rahama, wato gama garin rahama, dukkanin rahama, ko wace irin rahama wadda Allah subhanahu wataala ya saukar ga bayansa, duk wata ni'ima da falala da Allah ya akan bayansa, to ta shiga cikin abin da ake ce ma rahama. Kun ga duk abin da ake ce ma alkhairi ko ni'ima ko falala ya shiga cikin ƙarƙashin rahama. Haka wayansu malamai suka ce a nan da Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi a nan, a rahama a nan ya shafi umumin rahama. An gane ko? Wasu malamai suka ce a'a, a nan ba umumin rahama ake nufi ba, ai cewar da Allah ya wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, babu abin da Allah yake nufi illa ne illa al-islam, musulunci yake nufi. An gane ko? Suka ce musulunci Allah ke nufi a nan. Kenan Allah subhanahu wataala yana ne yana keɓantar da wato musuluncinsa ga wanda yake so, ma'ana sai wanda Allah subhanahu wataala ya so ya kasance musulmi yake kasancewa musulunci, saboda me? Wata hikima da ta hukuntar da haka. Don haka su kuma kafirai da Yahuda da mushrikai da kuma ahli abin nan nasara, su kuma suna kyamar zuwa da musulunci, addinin musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to suna kyamar wannan. Kenan kamar wannan yana nuna cewa bisa ga ra'ayin waɗannan cewa abin da suke kyama, ma yawaddu alladhina kafaru walal mushrikina min ahli kitabi an yunzala alaikum min khairin min rabbikum, kenan suna mai juya abin ne zuwa ga mai zuwa ga musulunci. Kenan ba su so ba, ba su ji daɗi ba, rayuwarsu ba ta natsu ba da Allah subhanahu wataala ya saukar da mai ya saukar da musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan ɓangaren kenan. Ma'ana ta biyu. Ma'ana ta uku, wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha shine abin da Allah ke nufi na annubuwa, annabta. Annabta, kun san da yawa annabawan da suka gudana suka gabata sun kasance mafi yawancin su a cikin me? A cikin Banu Isra'il ko? Don haka sai suka yi kyamar zuwar manzo Allah sallallahu daga cikin kuma Larabawa, kuma ya zo da annabta, kuma ya zama annabi na ƙarshe, sai suka yi kyamar wannan. Don haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi nan wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, a rahama a nan shine annabta. Ala ayati hal, malamai sun ƙari juna ilimi zuwa maganganu guda uku. Kuma wannan in kuna iya tuna katukan da muka yi a baya, mun yi shimfiɗa sosai ga ire-iren irin waɗannan khilafat in an same su. Wannan shi ake ce ma me ake ce ma ikhtilafu tanawwu. Muna da ikhtilaf kashi biyu ko? Akwai ikhtilafu tadad, akwai ikhtilafu tanawwu. Ikhtilaf tadad shine wanda saɓani wanda baya yiwa su haɗu riga, ma'ana masu kishiyar, masu hannun riga, kishiyar juna ko saɓani amma kishiyar juna, babu da za a ce wannan da wannan sun haɗu guda.
Ya zama ikhtilafu tadad. Amma wannan saɓani ne na cikin gida, saɓani ne wanda yake suna bisa ga hanya ɗaya, an gane ko, bisa ga hanya ɗaya. To irin wannan khilaf mun faɗi cewa babu shakka ana itibari da shiya. Kuma a nan za mu ga cewa dukkanin waɗannan maganganu guda uku kowane yana da abin da ya ɗauka, amma duk ma'ana tana komawa ne ga abu ɗaya, shine rahama. Allah subhanahu wataala babu shakka ya saukar da rahamarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya saukar da rahamarsa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka kuma babu saɓani akan wannan, illa dai bayyana wace irin rahama ce, to kowane yana da abin da yake kallo. Wani sai ya kalli me, ya kalli wannan rahama sai me ya yi tafsir bil ma'ana. Wani kuma ya kalli wannan kalma ta rahama ya yi tafsir bil mithal. Wani kuma ya kalli wannan kalma ta rahama ya yi tafsir bil lazim. An gane ko? Duka wannan yana shiga, ya halatta ɓangaren tafsiri. Kaga tafsirin kalma ɗaya ko tafsirin wata jumla ɗaya, amma malamai su samu ra'ayoyi mabambanta juna, amma dukkanin ra'ayoyin baki ɗayan ka tara suna koma bisa ga hanya ɗaya, illa dai bambanci ne na lafazi, bambanci na lafazi, amma ma'anar tana komawa guda. To haka idan muka ɗauki irin wannan nau'in na saɓani, saɓani ne mai kama da irin wannan. Don haka mun samu lafazza mabambanta juna a wajen malamai, wasu ce umumu rahama, gama garin rahama, wasu ce kuma musulunci, wasu ce annabi ake, annubuwa, annabta ake nufi. Duka in ka tattara duka suna koma ne, suna koma zuwa ga abu ɗaya, shine ne, shine wata dai ni'ima da ne da rahama da falala da alkhairi wanda Allah ya saukar ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ne, shine umumu rahama. Don haka shi yasa babban malamin tafsiri, malamin musulunci, Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yake cewa war rahmatu fi hadhihi al-aya, yake cewa ammatul li jami'i anwa'iha. Yace war rahmatu fi hadhihi al-aya ammatul li jami'i anwa'iha allati qad manaha Allahu ibadahu qadiman wa hadithan. Ibn Atiyya yana da cikin manyan malaman malikiya, na ta ambato dai cikin karatun baya a lokacin da muke tafsirin shekarar bara. Yana cikin manyan malaman malikiya kuma yana da tafsiri. A cikin tafsirinsa a ƙarshe bayan wayannan saɓani na malamai ya rinjayar da cewa me, a cewa wannan aya ta zama umum, ma'ana gama gari ce. Rahama a nan ta shafi dukkanin wato ni'imomi da rahamomin da Allah subhanahu wata'ala ya ga bayansa, wanda ya zama cewa na da da na yanzu duka sun shiga cikin abin da ke cikin me, wallahu yahtassu bi rahmatihi. Anan rahama ya shafi wannan. Haka shi ma Ibn Juzai a cikin tafsirinsa shi ma ya rinjayar da wannan ra'ayi, irin ra'ayin da Ibn Atiyya ya rinjayar suwa akan cewa ne yake bayan ya kawo maganganun da akwai na cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, na nuna cewa wa'in sun ce umumu rahama, wasu sun ce ne, wasu sun ce al-islam, sun ce annubuwa, amma da ƙarshe sai tarji yake cewa ne wal umumu aula, mana yin umumi a gani cewa rahaman nan ta shafi dukkanin wata falala da rahama da ni'ima wadda Allah subhanahu wataala ya saukar akan bayansa da kuma akan al'umman manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ake nufi da ne a rahama a nan. Babu shakka kuma bisa ga wannan muke cewa tare da cewa wannan ikhtilaf ne ko wannan khilaf ne tunawwa, to babu shakka ana rinjayar da cewa wanda suka tafi akan cewa wato fassara wannan ayar cewa wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha, cewa Allah subhanahu wataala yana keɓantar da rahama sai shafi dukkanin ɗaukin rahama Allah subhanahu wataala wanda yake saukarwa ga bayi, yana keɓantar da bayinsa wanda ya so kuma a lokacin da ya so ba tare da ya shawara da kowa ba. Zaka Yahudawa akwai kuskure a wajensu da su da Nasara da mushrikai su tsaya jiran cewa sai Allah ya shawara da suwa har ko kuma sai sun yadda a ba wani falala kuma bayan wani, wannan kuskure ne, shi yasa Allah ya mai sa musu martani. Sannan Allah subhanahu wataala ya rufe wannan ayar cewa wallahu dhul fadlil azim, Allah kuma abuci falala ne wanda an mai kuma wanda an mai girma. Haka Allah tunda yana da falalarsa tana da yalwa, yana ba kowa wanda ya so ba tare da ya shawara da kowa ba. Haka kuskure ne gare ku Yahuda ku tsaya jiran cewa sai wanda kun ga ya dace a ba falala sannan a bashi falala, wannan kuskure ne mai girma. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani akan a cikin aya ta gaba cewa ma nansakh min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wataala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ma nansakh min ayatin, babu wata aya wadda za mu shafi, Aw nunsiha, ko kuma mu mantar da ita gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'ti bi khairin minha, face sai mun zo da wadda tafi alkhairi fiye da ita, aw mithliha, ko mu zo da kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ashe shin kai baka sani ba cewa Allah subhanahu wataala yana da iko akan dukkanin komai? Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ya faɗi a cikin wannan aya cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha, mana babu wata aya wadda Allah zai shafe ko kuma ya mantar da ita ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'ti bi khairin minha, Allah ce face sai mun zo da alkhairi wanda an mafifici ga wanda muka shafe, aw mithliha, ko kuma mu zo da kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ashe baka sani ba cewa Allah subhanahu wataala yana da iko akan komai. Anan lokaci ɗaya shi ma martani ne Allah subhanahu wataala yake maisuwa ga wato Yahuda. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya zo da wannan aya bayan ya ambaci waccan aya ta gabata, ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, har zuwa ƙarshen aya. Sai Allah ya zo da wannan aya kuma a bayanta, ma nansakh min ayatin, domin Allah subhanahu wataala shine shi martani har wa yau ga Yahudawa. Saboda me? Yahudawa sun kasance suna da guri, suna da ƙuduri, suna shawar su ga cewa wato sun yi inkari ko kuma sun ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani, sun ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani. Kuma game da inkari da kuma ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani da Yahudawa ke yi, suna ɗauke da manohi ne guda biyu. Haka shi yasa Yahudawa suke ƙoƙarin inkarin ayoyin Ƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, saboda domin su cimma manohi guda biyu. Manufa ta farko shine su ƙaryata ayoyi na Ubangiji, ayoyi na Alƙur'ani, domin su ƙaryatar da su. Sannan abu na biyu shine abin da Yahudawa suke so, abin da a gurin su shine kowane lokaci har abada, har ila qiyamis sa'a, ya zama cewa babu wani littafi a doron ƙasa wanda za a yi amfani da shi da sunan yin addini zuwa ga Allah in ba littafin Attaura ba. Wannan shine abin da a gurin Yahudawa. Don haka bisa ga wannan suke son duk wani abu na aya ta Alƙur'ani sai zama cewa su ne, sai zama cewa su yi inkari ne. Shi yasa sai suka yi inkarin annasku. An gane ko? Sai suka yi inkarin mai annasku domin su nuna cewa sun laɓe da annas, amma akwai abin da suke so su cimma, shi ne wa'annan abubuwa guda biyu: inkarin ayoyin Allah, ya zama cewa sun ƙaryatar da su, sannan ya zama cewa abin da suke son Attaura shine zai wanzu a doron ƙasa, shine al'umma za su tsaye su yi aiki da shi. Alhali Allah da an mahaliccin bayi ya saukar da Attaura, baya ya saukar da Attaura, kamar wanda kame Attaura ya saukar da wa'ansu littafai, amma ya shafe su ya zo da Attaura. Bayan ya saukar da Attaura kuma ya shafe ta, ya zo da me? Ya zo da Alƙur'ani. To wannan shine Yahuda suke kyama, suna samun damuwa, ransu yana sosawa akan wannan da Allah subhanahu wata'ala yi. Shi yasa sai suka yi mai, sai suka yi inkari, suka ce ai Muhammadu yana zuwa da umarni a yau, kuma gobe ya zo da wani umarni. Yau ya ce wanga abu halal ne, kuma gobe sai ya ce abu kaza haramun ne, ko kuma yau ya ce abu haramun ne, amma kuma gobe sai ya ce abin ga halal ne. Haka Yahuda suka ce. Sai suka ce don haka ne, don haka wannan magana kawai magana ce ta ƙarya. Don haka babu wani naskhi a cikin Alƙur'ani, a cikin shari'a babu wani naskhi, hankali bai ɗaukan naskhi, kuma babu wani naskhi da ya ce akwai naskhi, babu nassin da ya ce akwai naskhi, wa ana shafe wata aya. An gane ko? Suka ce ƙarya ne. In ba shi ba, ya za a yi Muhammadu ya zo da a yau ya ce abu halal ne, sannan gobe ya ce haramun ne, sannan gobe ya ce abu halal ne, sannan gobe ya ce abu haramun ne? Sannan wai ku duba ku gani, hadda wai alƙibla ma an kasance ana kallon Baitul Maqdis, amma wai lokaci guda Muhammadu ya sa wai sun canza alƙibla, sun koma suna kallon wani ɗaki. Don haka suka ce bisa ga wannan, suka ce don haka wannan duk wani abu da an naski da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an zo da wani abu yau, gobe a ce, suka ce ƙarya ne. Bisa ga wannan sai Allah subhanahu wataala ya ne sai ya maisa musu da martani, sai ya ce ma nansakh min ayatin, babu wata aya wadda za mu shahe, aw nunsiha, ko kuma mu mantar da kai ita ya kai manzo Allah sallam. Yana ɗaukar wannan ma'ana, sannan kuma yana ɗaukar ma'anar babu wata aya da za mu shafe kuma ba, ko kuma mu bar wani hukunci nata ba tare da mun aiwatar da shi ba. Na'ati bi khairin minha, face sai mun zo da alkhairi wadda an mafi alkhairi bisa gare sama da ita, aw mithliha, ko kuma kwatankwacinta. Kun ga anan Allah subhanahu wataala bayan mai da martani ga Yahuda akan wannan kiran ƙarya da suka yi zuwa ga manzo sallam da kuma wannan mummunan manufarsu na cewa su ga Attaura ta wanzu a doron ƙasa, sannan kuma su ga cewa sun yi inkarin littafin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya mai musu martani Kuma Allah ya amfani da me? Sai Allah ya yi amfani da damiril jam'i. Damiril jam'i nan sai ya ce ma nansakh na, sai Allah ya ce ba mu, mu kenan. Sannan bayan ya ce ma nansakh, sannan ya ce ne au nunsiha, sannan Allah ya ce na'ati. Duka waɗannan gaɓoɓi guda uku, nansakh, nunsiha, sannan me? Na'ati. Duk Allah ya zo da damirul jam' domin yayi me? Me yasa Allah ya zo da damirul jam'i anan? Wato domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna girmansa. Kun babu shakka Allah mai girma ne, Allah shine mafi girma. Don haka Allah subhanahu wata'ala sai ya zo da wannan domin mai da martani akan me? Ga Yahuda akan wannan a kire da suka yi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, babu wata aya da zamu shafe ko kuma mu mantar da ita a cikin zuciyarka face sai mun zo da wadda an mafi alkhairi fiye da ita, sannan ko kwatankwacinta. A nan abinda ake ce ma annasakh, kamar da muka ba da tarifin al-kufr, shi ma annasakh yana da nashi yare da ake amfani da shi ta ɓangaren me? Ta ɓangaren larabci. Sannan akwai abinda ake nufi da annas ta ɓangaren shari'a. Idan aka ce annas, wanda ke Laraba suna amfani da shi, sun san abinda ake ce ma annas. Idan Laraba suka yi amfani da kalma ta annas, wanda yake yana ɗaukar ma'anoni guda biyu, ko dai ya ɗauki ma'ana ta annaqalu, ma'ana ciratar da abu daga abu, a ciratar da shi daga wuri zuwa wani wuri, ko kuma a ciratar da abu daga wani yanayi ko wani hali zuwa wani hali, duk yana ɗaukar wannan. An gane ko? Kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa mai inna kunna nastansikhu, eh, don haka wannan yana ɗauka ma kuntum ta'malu. Don haka wannan yana ɗauka annasakh, shine annaqalu, ma'ana ciratar da abu, ka ciratar da abu daga yanayi, daga wani yanayi zuwa wani yanayi, ko kuma ka ciratar da abu daga wani bagire zuwa mai, zuwa wani bagire, ana ce masa mai annas. Kamar yanzu idan na ciratar da wannan wayar daga wannan wurin na kawo ta anan, an yi ne, an yi nas, amma nas na ne na wuri ko? Amma yanzu da zan ɗauki biro, in ɗauki littafi ko takarda, in rinƙa rubuta abin da a cikin wannan takarda ɗin, in cirato shi in maishe shi, na cirato da rubutu daga ina? Daga wannan wuri zuwa mai, zuwa ga wannan wuri, ko ba haka ba? Shi ma ana ce masa annas. Ya zama me? Ya zama annas. Don haka wannan yana daga cikin ma'ana ta farko da annas yake ɗauka, ma'ana ciratar da abu daga wuri zuwa wuri, ko daga bagire zuwa mai, zuwa bagire. Wannan yana ɗaukar annas. Sannan kuma yana ɗaukar al'izala, ma'ana gusarwa, gusar da abu. Gusar da abu a nan yana ɗaukar shi ma abubuwa guda biyu: a gusar da abu amma a musanya shi da wani abu, ko kuma a gusar da abu amma ba tare da an musanyar da shi da wani abu ba. Duk yana ɗaukar wannan. Kila mun fahimci wannan. Don haka idan aka ce annas yana ɗaukar ta ɓangaren larabci, yana ɗaukar wayannan abubuwa guda biyu, ko dai ya zamanta cewa an samu annak, ciratar da abu daga wuri zuwa wuri, ko kuma an ciratar da wani abu daga wani yanayi zuwa me, zuwa wani yanayi, yana ɗaukar ma'ana ta annas. Don haka shi yasa zamu ga daga nan ne aka samu me, daga nan ne aka samu tanasukh na almawarith. Saboda me? Saboda aka ce tanasukh na gado shine kamar yadda wannan zai ci gadon wannan, wannan ci gadon wannan, ko kuma wannan za su gadon wa'annan, ko ba haka ba? An samu tanasukh kenan, saboda an ciratar da wani haƙƙi na gado zuwa ga wa'ansu, ko ba haka ba? Ya za annaqal. Idan aka samu al-izala, shine na gusarwa, wanda muka ce yana ɗaukar ma'anoni guda biyu: a ciratar da abu ba tare da an maye gurbinsa da wani abu ba, ko kuma a ciratar da abu a maye shi da ne, a maye shi da wani abu. Kila mun fahimci wannan. Don haka a nan za mu ga cewa in aka ce akwai al'izala na an gusar da abu an maye shi da wani gurbi, da an maye wani gurbinsa da wani abu, ko kuma an ciratar da abu amma ba an maye gurbinsa da wani abu ba, duk yana ɗaukar ma'ana annas anan. To amma wannan da Allah yake cewa mai ma nansakh min ayatin, me fi zama daidai? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kun ga ashe wannan ta ɓangaren ma'anar larabci, wannan yana da alaka da wannan ma'ana ta fuskar shari'a. Kila mun fahimci wannan. Saboda me? Saboda anan Allah ya ce babu wata aya da zamu shafi, ko kuma ba za mu mantar da wata aya ba a cikin zuciyarka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba za mu bar wani hukunci ba mu bar shi ba tare da an aiki da shi ba, face sai mun zo da me? Sai mun zo da wanda ya fi shi zama alkhairi, ko kuma wanda a kwatankwacin sa. Ashe kun ga anan an yi izala amma an zo da wani abu, an samu substitute, ko ba haka ba? Don haka kenan wannan yayi tatabuk, an samu alaka tsakanin ma'ana ta luga da ma'ana ta ne ta shari'a. Don haka anan in muna magana ta ɓangaren harshen larabci, annas yana ɗaukar me? Yana ɗaukar ma'ana guda biyu kamar ambata, ko ya ɗauki annakal ko ya ɗauki izala, gusarwa. Ya ɗauki gusarwa yana ɗaukar me? Shi kuma kashi biyu ne: gusarwa tare da mayewa da wani abu, Ko kuma gusarwa ba tare da an maye da wani abu ba. To amma ta ɓangaren shari'a, idan aka ce mai annas, yana ba da mara ne tare da cewa malamai, musamman malaman usul fiqh, su yi maganganu daban-daban, musamman in ma koma cikin littattafai za mu ga ta'arifi na malamai mutaqaddimun ya bambanta da malamai mutaakhirun. Amma duka yan hakoma za mu ga cewa akwai bambanci ne kaɗan wajen mai ikhtilaf ne lafazi, amma dai akwai bambanci wanda ake gani arara, wanda ana cewa ikhtilaf ne lafazi, wanda malamai su yi amfani magabata, wato kudama, su yi amfani da wasu ibarori wanda mutaakhirun ba su yi amfani da shi ba. Kamar yana nuna cewa dai kowane yana dace wajhatun nazar, ban son mu shiga cikin wannan. Ala malamai sun ƙari juna ilimi game da abin da ya shafi mai annas wajen ɓangaren shari'a, sai dai tarifin wanda fi zama daidai shine tarifin da malamai suke cewa, wanda za mu ga Muhammad Aminu Shanqiti rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Muzakkirat Usul Fiqh ya kawo shi, cewa kuma ya fi zama rajih. Babu lokaci balle mu yi masa filla filla akan cewa kowane gaba mu faɗi me take nufi da kuma me yasa muka rinja da cewa ya fi zama daidai. Allah ya ta'ala abin da yake cewa shine raf'ul hukm thabit, raf'ul hukm athabit bi khitabin mutaqaddimin bi khitabin mutarakhir. Yake cewa raf'ul hukm thabit, wato ɗaukaka hukunci wanda a tabbatacce, bi khitabin mutaqaddimin, da wani khitab wanda ya gabata, a musun ya shi da ne bi khitabin, ma'ana ɗaukaka shi a musun ya shi bi khitabin mutarakhir, da wani khitab, wani zance daga wajen Allah wanda zai zo, wanda zai kasance a bayansa, amma mutarakhir, ya zo mutaakhir, akwai fasil tsakaninsu, akwai rata tsakaninsu. Ba wai ana wannan na nan a kawo wannan ba, wannan na nan a kawo wannan ba, shi ake nufi ba. Kila mun fahimci wannan. Idan aka ce wannan hukunci na nan aka kawo wannan hukunci, to wannan shi ake ce ma me? Shi ake ce ma takhsis, ba a ce mai annas. Domin wannan hukunci na nan amma an kawo wani hukunci wanda ya zo ƙarƙashin sa, sai a ce an fitar da wannan ƙarƙashin wannan, to sai ya zama takhsis kenan. To amma wanga hukunci yana nan, shi aka fara zuwa da shi, shi yasa ya ce mai raf'ul hukm thabit bi khitabin mutaqaddim. Wannan hukunci dama yana nan, an yi hukunci, an tabbatar da wannan hukunci, to amma saboda wani dalili, saboda wata hikima ta shari'a, saboda wata hikima ta Allah wadda Yahuda ba su ganin ta, amma Allah subhanahu wataala shine mahalicci kuma shi yafi sanin sirrin bayansa, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke wannan hukunci a musunya shi da wani hukunci wanda dai ko da aka za a musunya shi za su zo ne suna da rata tsakaninsu, ba wai lokaci guda ba. To shi yasa aka ce mutarakhir da khitabin mutarakhir, domin a nuna cewa a bambanta tsakanin takhsis da kuma me, da kuma annasku. Ala ya ta'ala wannan shi ake ce ma me? Shi ake ce ma annasku. Abinda annasku shine ciratar da wani hukunci tabbatacce wanda shari'a ta zo da shi, a ciratar da shi a zo da wani hukunci wanda ba shi ba a bagirensa, wanda ya bambanta da shi. Kamar a ce an yi hukunci na wani al'amari cewa wannan al'amari hukunci, duk za mu ba da misalai sosai muka zo wajen abin nan insha Allah. Muna lokaci ko? An yi hukunci akan cewa a al'amarin nan haramun ne, to sai a zo da wani hukunci wanda zai daga wannan hukunci daga haramci ya mai da shi halal. Kila kun gane ko? Sai zama cewa a da wannan haramun ne, to amma yau ya zama me? Ya zama halal ne. Wannan shi ake ce ma annas. Kun ga an gusar da wani hukunci, amma an maye gurbin sa da me? Da wani hukunci wanda ya bambanta da shi. Kun gane ko? To wannan shi ake ce ma annas. Ko kuma ya zama cewa abu halal ne, a musun ya shi da wani hukunci wanda haramun saboda wata maslaha ta shari'a, amma ya zama cewa akwai rata tsakanin su, ma'ana ya zo mutaakhir, ko kuma akwai fasil tsakanin su. To wannan shi ake ce ma me? Shi ake ce ma annasku. To shine Yahuda suke inkari, wanda yake sun yi wannan ne da gangan kamar na ambata saboda cimma maslahohi guda biyu: inkarin ayoyin Qur'ani, sannan kuma da son cewa a ce littafin su na Attaura shi ɗaya ne zai wanzu bisa doron ƙasa ana aiki da shi abada, ba tare da an zo da mai da wani littafi ba wanda wani annabi ya zo da shi kamar Alqur'ani. Saboda mai suna da hasada, zuciyarsu cike take da hasada akan wannan. Don haka sai Allah ya zo da wannan mai, ya zo da annasku, aka zo aka yi nas. Wannan nas ba yadda ake fahimta ba, nasku baya kasancewa illa sai cikin abin da shafi kawai mai cikin al-ahkam wanda ya shafi halal da haram, amma ba ko ina nasku yake shiga a ciki ba, saboda hikima ta Ubangiji. Abin da ya shafi al-akhbar, ba da labari, to ba a cewa an samu nasi a cikin sa. Zaka cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, wannan yana kasancewa cikin mai, cikin al-akhbar kawai, labari wanda ake bayar. Baya kasancewa cikin labari, yana kasancewa ne cikin al-ahkam kawai na halal da haram, ko kuma abin da an kai umarni da abin da an kai hani. Amma abin da ya shafi al-akhbar, labari, to naskhi baya shiga a ciki.
Domin idan aka ce akwai annaskhu, akwai shafewa a cikin labari, to kamar wannan an buɗe ma Yahudawa ƙofa su zai ɗan cewa a ashe kenan Ubangiji ya yi ƙarya. Kila mun fahimci wannan, tunda labarin labari ne, labari kuma ya tamil mai ya tamil imma sidq wa imma al-kadhib, ko dai ɗauki gaskiya ko ɗauki ne ko ɗauki ƙarya. To kenan idan aka ce akwai annaskh, akwai shafewa a cikin labari, an buɗe musu ƙofa, za su ce kenan me? Za su ce Ubangiji ya yi ƙarya, ko ba haka? Wal iyadu billah. Yahuda abu ne mai sauƙi a wajen su. Sannan ba a samun me? Ba a samun annaskh sai a cikin abin da shafi al'amura na ba abin nan, ba a samun annas a cikin abin da shafi aqida, abubuwan da suka shafi aqida ko tauhidi, to ba a me? Ba a samun annasu a ciki, domin aka samu annasu a ciki akwai me? Akwai tunƙa da walwala. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka mu gano wannan, annasku ba ko ina ne nasku ke shiga ba. Nasku yana kasancewa ne a cikin me? A cikin kawai ahkam da suka shafi umarni ko hani, ko halat ko haramun, nan kawai ake samun annas. Amma in ba nan ba, ba a samun me? Ba a samun annasku. Don haka a nan sai Yahuda suka yi ne, sai suka yi inkarin annas, suka yi inkarin annas. To amma wannan nas da Yahuda suka yi inkari, mun ji cewa Yahuda sun yi inkarin annas. To amma menene matsayin shari'o'i da suka gabata, ko kuma menene hukuncin annasku har da ya zamanta cewa Yahuda sun yi inkarin wannan annas? Shin yana da alaka da sauran shari'o'i, ko Yahudawa saboda cin wata manuwa nasu ko suka inkarin wannan nas, ko kuma a tada al'umman musulmai su ma suna inkarin annas? Don haka wannan yana cewa annas yana da hukuncin da kamata a tabbatar masa ta ɓangaren shari'a, illa dai hakan bai kasancewa sai ta kallon wannan abin ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, menene shari'o'in da suka gabata, mana shari'o'in da suka kasance kamin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin zuwan wannan shari'a, sauran shari'o'i menene yadda suka fuskanci ne annasku? Sannan shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umman musulmai menene matsayin nasu a wajen su? Idan muka dubi na farko, muka dubi al'ummomin da suka gabaci shari'ar manzo Allah sallallahu ko kuma shari'ar da ta gabaci shari'ar manzo Allah sallallahu, za mu ga cewa dukkanin shari'o'in da suka gabata abin da suke cewa shine bittifaq, babu saɓani a wajen malamai, cewa dukkanin shari'o'in da suka gabata sun yi ittifaqi akan cewa me? Cewa an-naskhu ja'izun aqlan wa waqi'un shar'an. Shi nasakh ya halatta ga hankali, sannan kuma ga shari'a ya auku. Mana ya halatta ga hankali, sannan yana aukuwa ga shari'a. Dukkanin shari'o'in da suka gabata kamin shari'ar manzon Allah sallam bittifaq sun yarda da wannan cewa an-nasxu ja'izun shar'an, nasakh ya halatta ga shari'a aqlan, sannan kuma wa waqi'un shar'an, ya halatta ga shari'a, yana aukuwa ga shari'a, ba abu ne wanda za a inkari ba, bal ya faru ma. To amma abin mamaki, babu waɗanda suka saba dukkanin cikin shari'o'in da suka gabata in ba Yahuda ba. Yahuda su ɗaya suka fita a cikin wannan. To amma duk da Yahuda su yi ƙoƙarin inkari, shi yasa sai Allah ya mai sa musu martani cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Yahuda sun yi inkari. To amma duk da Yahuda sun yi inkari na annas, akwai abin da muke ce ma al-ilzamat, akwai abubuwan da ake lizimta ma Yahudawa duk da sun yi inkari, to amma ana mai sa masa martani ta ɓangaren ilzamat. Wannan yana kasancewa min nahiya naqaliya, kuma yana kasancewa min nahiya aqaliya, yana kasancewa ta ɓangaren nasoshi na shari'a san game da shari'o'in da suka gabata, sannan yana kasancewa ta ɓangaren hankali. Duk ana iya ba su martani akan wannan. Don haka Yahuda sun yi ƙarya akan me? Akan inkarin nas, shi yasa Allah ya mai sa musu wannan martani. Abin da yasa muka ce sun yi ƙarya, saboda tabbatuwar wannan aya da Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nusiha. Babu shakka abin da Allah ya faɗi shine gaskiya, ba magana Yahuda ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan abin da ke nuna ma cewa Yahuda ƙarya suke yi shine Annabi Adam alaihi salam. Yahuda sun sani Annabi Adam alaihi salam, a cikin shari'a Annabi Adam alaihi salam an shar'anta ma Annabi Adam alaihi salam shi aurantar da 'ya'yansa mata ga 'ya'yansa maza. Namiji aure ƙaunarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya halatta ga shari'a Annabi Adam alaihi salam. Kila kun fahimce ni. Shari'a Annabi Adam alaihi salam an shar'anta ma, ya halatta, ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Namiji wa ko kane ya aure uwarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, halatta ga shari'a Annabi Adam alaihi salam. Kuma Yahuda sun san da haka. Ta amma dukkanin shari'o'in da suka zo bayan shari'a Annabi Adam alaihi salam an haramta musu wannan. Wannan nasakh ne ko ba nasakh ba ne? Nasakh ne. Shahewa ne ko ba shahewa ne? Wani hukunci ne aka shahe aka tabbatar da me? Wani hukunci. Da an ce halal ne, amma yanzu an ce haramun ne. To an yi nasi ko ba yi nasi ba? To don me Yahuda suka yi inkarin wannan? Kila mun fahimci wannan. Kamar wanda Annabi Yaqubu alaihi salam, Annabi Yaqubu alaihi salam a shari'arsa An halatta masa a aurar da mata ya da ƙauna, uwa ɗaya uba ɗaya, an ya halatta aurar da su ga miji guda, namiji guda. To amma ga shari'a mu ya halatta? Bai halatta ba ga shari'a mu ɗaya ba, hatta da sauran shari'o'in da suka biyo bayan shari'ar Annabi Yaqub alaihi salam an haramta musu wannan. To amma ga shari'ar Annabi Adam alaihi salam an halatta mishi, ba haramta mishi ba. Kila kun fahimci wannan. Kuma Yahuda sun san da wannan, don me ba su ƙaryata wannan ba sai Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Don haka Annabi Yaqub alaihi salam ga shari'arsa an halatta mai ya aurar da mata shaƙiƙai, mace da ƴar uwarta a haɗa su wuri guda bisa ga aure ga namiji guda. To amma shari'o'in da suka zo bayan Annabi Yaqub alaihi salam ayi ne an haramta musu wannan. Kun ga wannan nasi ne ko ba naskh ba ne? Ashe ke kun ga ba shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita dai aka fara samun naskh ba, ko ba haka ba? Ashe an samu annas a cikin sauran shari'o'in da suka gabata, kamar wanda Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam dukkanin to ana nuna mana lokaci yayi insha Allah. Eh, an ƙara miki babu matsala, nan za mu dakata, lokaci yayi insha Allah. In muka shiga bayanai yana yawan dora. Ana nuna mini lokaci yayi, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fiye mu ne, gafarta mu baki ɗaya insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu gobe mu ya kai insha Allah, za mu dora akan inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.